Nasiru, ina ga baya jin mu. Edita Naziru, da kai muka yi maganar wato shari'ar a Abba Kyari wancan makon, wanda wato muka nuna cewa akwai da yawa suna kiraye-kiraye cewa mu ma mu ƙara muryar mu wajen kira cewa a sake shi. Kuma ni a lokacin na yi bayani cewa kiran da zan yi shine cewa a yi masa adalci, ba zan yi kira a sake shi ba. Kuma na ce dalilin da ya sa ba zan yi kira a sake shi ba dalilai kimanin guda biyu ne zuwa uku. Na farko shine cewa kwata-kwata wato ɗauka, wato matakin da shi kanshi shugaban ƙasa ya ɗauka na yafewa waɗannan mutum 175 wanda a dalilinsu ne ake cewa tunda an saki waɗannan ma shi ma a sake shi, ni a fahimta ta wannan sashi na kundin tsarin mulki ma ba daidai ba ne, musamman a shari'ar musulunci. Kuma ni ina ga a dokan Najeriya ma ba daidai ba ne a bar wani sashi da zai ba wa wani mutum ɗaya dama ya yafe dukkan laifukan da aka yi a Najeriya ba tare da bin kowace irin ka'ida ba, bayan kuma mutanen nan jami'an tsaronmu ne suka kama su, suka yi musu bincike, aka gurfanar da su a gaban kotu, aka kashe kuɗi wajen biyan lauyoyin gwamnati, aka kashe kuɗinmu, aka tura aka je aka yi shari'ar. Bayan an yi shari'ar kuma alƙalin da yake zama kuɗinmu aka kashe, aka ɗauke shi ana biyan shi komai don ya je shari'a. Ya je ya saurari shari'a, an gama, an je kotun ɗaukaka ƙara, an je kotun ƙoli, amma kuma sai kawai shugaban ƙasa ya wayi gari ya ce ya yafe. Ni ina ga wannan babu adalci a ciki. Dalili na farko da na bayar shine cewa a fahimta ta wannan dama da aka ba shugaban ƙasa ya ci karo da shari'ar musulunci. Misali, a laifin kisa irin wannan da ake magana, iya waɗanda suke da wato damar su yafe shine auliya uddam, kuma ba su ba ne suka yafe a karan farko a wannan lokaci, wanda za mu zo kan wannan maganar. Dalili na farko kenan da na bayar. Dalili na biyu shine magana cewa wato ga wahalar da aka sha wajen kashe kuɗi da komai, kuma sai a zo a ce an yafe. Abu na uku, Edita Naziru, duk wanda kaga ya shiga list ɗin nan mai kumbar susa ne. Tunda kaga shi wanda yake ya mu bayi talaka, wanda yake a gidan kurkukun Potiskum, wanda yake a gidan kurkukun Kurmawa, ko yake a gidan kurkuku a Kebbi ko a Sokoto, bai ma san hanyar da za a ba a kai sunan shi gurin shugaban ƙasa, bare shugaban ƙasa ya ce ya yafe masa ba. Kaga kuma dama can mutanen nan masu kumbar susa 'yan kalilan ne a cikinsu, idan suka yi laifi aka rasa yadda za a yi, dole a hukunta su, sai a hukunta su. To in ya zama an hukunta su ma za a yafe, kamar yadda a baya aka yafe wa gwamnoni biyu, yanzu aka zo aka yafe wa ɗan majalisa, aka yafe wa wani, aka yafe wa wani, ni a fahimta ta wannan ba daidai ba ne. To sannan sai muka yi bayani cewa iya wanda shugaban ƙasa zai iya yafe wa ƙarƙashin sashi na 175 na kundin tsarin mulki shine wanda aka riga aka yi masa shari'a, aka same shi aka yanke masa hukunci. Shi kuma Abba Kyari ba a je wannan matsayin ba. Sannan muka ce amma shugaban ƙasa ta hanyar attorney general, wato babban ministan shari'a, zai iya wato lalata wannan shari'a ya janye ta ƙarƙashin sashi na 174 ne na kundin tsarin mulki, wannan ba 75 ba. To Nasiru, bayan mun yi wannan maganar, na ga waɗanda suka fito suka yi tsokaci da yawa, waɗansu da yawa ba za ma mu yi magana a kansu ba, sun fito sun yi zage-zage ne da cin mutunci, wanda kaga ba za mu ma tsaya muna ɓata lokaci a kan.
Ka bance wani karin magana Hausawa wai da ake cewa wai Yawwa, shi kenan kawai, to kana faɗa haka mu ci gaba kawai.
da aka yi wa jaki. Haka. To amma Nasiru, akwai wani wanda na ga yayi magana ta hankali, wanda sai na ce a to bari mu sake bayanin dalla-dalla, li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Nasiru, abinda mutane da yawa ba su sani ba, mu dai kiran mu dai da muka yi wancan mako shi muke jaddadawa cewa a yi wa Abba Kyari adalci. Idan bai aikata laifi ba a sake shi, idan ya aikata laifi a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, kada a ƙara masa, kada a rage. Amma Nasiru, abin da mutane da yawa ba su sani ba, abin da ya shafi ƙara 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 akan maganar Abba Kyari, ƙara biyar ne a gaban kotu. Wasu an gama su, wasu har yanzu ana kansu. Ƙara ta farko ita ce wadda muka yi magana waccan makon. Ƙarar da NDLEA suka kai suna zargin shi da ta'ammuli da koken. Kuma a wannan ƙara, kamar yadda na faɗa wancan mako, Su 'yan NDLEA sun gama kiran shaidunsu, sun rufe shari'arsu, lauyoyin Abba Kyari sun je gaban kotu sun yi wa kotu jawabi cewa hujjojin da lauyoyin 'yan NDLEA suka kawo bai kai ma a kirawo a ce su su shigar da kariya ba. Saboda haka a saki shi Abba Kyari ya tafi. ACP ne ko, Editor Naziru, Assistant Commissioner of Police ne ko?
Anya DCP ne, na ga deputy ne.
DCP ne, ok. Abin nan wanne ne babba?
DCP shine babba. Sai ka zama assistant sannan ka zama deputy.
Ok, to kaga inda DCP Abba Kyari, sai kotu ta ce a'a, hujjar da aka gabatar a gabanta ya kai prima facie case, cewa akwai hujja da aka gabatar da ya kai shi ya gabatar da kariyarsa, ba an yanke masa hukunci ba ne, har yanzu ana cikin shari'ar. Kuma a fahimtar da na yi wa wannan shari'ar shine yake kawo shaidu. Wancan makon sai nake bayani cewa waɗancan mutane biyu da aka kama da koken ɗin, suka wato aka gurfanar da su gaban kotu, na ce sun ansa laifinsu kuma suka ce da shi suka yi abin. To sai wato waɗansu masu tsokaci sai suka ɗau wannan magana suka ce na ce an je gaban kotu an ce shi ne ya kawo koken ko kaza ko kaza ko kaza, wanda wannan bayani ba ni na yi shi ba, bayani ne wanda yake cikin plea bargain agreement ɗin da aka yi. Edita Naziru, plea bargain aka yi tsakanin su wato mutum biyu wanda suka shigo da koken da gwamnatin Najeriya, suka ansa laifinsu don a ba su hukunci mai sauƙi. Su 'yan NDLEA sai suka ce
Wato kamar saboda mutane wanda ba su san me plea bargain ba ko suke buƙatar ƙarin bayani. Shine kamar yarjejeniya ce ake shiga tsakanin ɓangaren masu shigar da ƙara da wanda ake zargi da laifi. Cewar in ka amsa laifi ka taimakawa masu shigar da ƙara wurin samun ƙarin bayani, akwai yiwuwar za ka samu sassauci kai a naka ɓangaren na abin da kai, ko ba ko kuwa kamar shine a taƙaice ko?
Kwarai, shine, ƙwarai da gaske. Kama ana zargin mutum da laifin da idan aka tabbatar masa za a ɗaure shi shekara 20, to amma tabbatar masa laifin zai wahala. Sai gwamnati ta ce to ka ansa laifin, za mu baka shekara 2 a gidan kurkuku amma sauƙi, kai kuma sai ka je ka ba da shaida akan sauran. To su waɗannan wanda suka shigo da koken, plea bargain suka yi da gwamnatin tarayya, suka ansa laifinsu, aka ɗore su ina ga shekara 2 ne. A cikin plea bargain agreement ɗin da suka gabatar a gaban kotu, su lauyoyin 'yan NDLEA sai suka ce waɗannan ɗin sun yarda za su ba da shaida a kan shi Abba Kyari da sauran abokan aikin shi. Kuma wannan magana tana nan, jaridun Najeriya sun buga, ina ga Premium Times ma sun buga kusan dukkanin plea bargain ɗin. Ba magana ba ce da ni ne na zo na kirkire ta na ce ai sun ba da shaida. Na ce su suka ce abu kaza, kuma ban ce a gaban kotu suka ce ma, amma a gaban kotu ne, amma a plea bargain ne, lokacin ba a je wajen ba da shaida ba. Sai dai na samu labari daga baya daga ɗaya daga cikin lauyoyin shi DCP Abba Kyari cewa waɗannan mutane da suka je kotu sun ce su ba su taɓa mu'amala kai tsaye su da shi ba. Kaga a lokacin da sai na ce masa to kaga wannan magana da kace sun faɗa a kotu ba a buga ta a jarida ba, ban ganta a jarida ba, amma magana cewa su yan NDLEA sun ce waɗannan mutanen sun ce sun san shi kuma za su ba da shaida a kan shi, an buga a jarida kuma na gani a cikin plea bargain da aka gabatar a gaban kotu. Amma tun da ka ce da suka je gaban kotu sun ce ba su san shi ba, to zan adar da wannan. Har muka yi magana da lauyan, ya ce zai turo min transcript ɗin shaida, wato takardar shaidan da aka gabatar a gaban kotu wanda a ciki suka ce ba su san shi ba, amma dai bai turo min takardar ba. Amma sai na zurfafa bincike kuma na samo shaidar ɗaya daga cikin mutanen can biyu. Ya zo ya ba da shaida, zan yi bayani akan shaidar da ya bayar, amma a cikin shaidar aka ce masa ka taɓa mu'amala ta mutum da mutum kai tsaye da shi DCP Abba Kyari? Ya ce ban taɓa ba, ba mu taɓa waya da shi ko mun yi magana kai tsaye ni da shi ba. Kaga kenan wato mai yiwuwa shi wannan maganar lauyan yake faɗa, duk da yake bai kamun wannan takardar ba, ni na zurfafa bincike na ga abin da shi ya faɗa cewa ɗaya daga cikinsu, ban ga shaidar ɗayan ba, ya ce shi ba su yi mu'amala da DCP Abba Kyari a kai tsaye mutum da mutum ba. Amma kuma maganar da 'yan NDLEA suka yi cewa a plea bargain ɗinsu, kowa ya je ya duba plea bargain Abba Kyari, kawai kai googling za ka ga inda NDLEA suka ce su mutanen nan sun yarda cewa za su ba da shaida a kan shi. To amma Nasiru, kamar yadda na faɗa wancan makon, da na sake duba charges ɗin, a charges ɗin NDLEA abin da nake fahimta shine da aka kama mutanen nan da kilogram kimanin 21 da 'yan ɗigwanni na cocaine, Tim ɗin Abba Kyari ne wajen mutum biyar suka kama su, ko kuma waɗansu daga tim ɗin, ban san yawansu ba. Amma shi da wasu mutum biyar daga wannan wato Inspector General Special Intelligence Unit ɗin aka gabatar a gaban kotu. Saboda haka ba shi kaɗai ba ne. Abin da ake zargi shine sun kama koken mai nauyin kilogram 21. Suka kai mutanen magistrate da farko, daga baya sai suka dawo da su gurinsu, sai suka ɗauke su suka kai su NDLEA. Amma da suka tashi kai su NDLEA, sai aka ga an cire kilogram 17.5 na asalin koken da suka shigo da ita mai kyau, an saka hoda wadda ita ba koken bace ba, ba hodar Iblisa bace. Da aka je aka gwada, sai aka ga gram 3 da wani abu, kilogram 3 da wani abu shine asalin koken, sauran foda ne. To da aka zurfafa bincike, sai aka ce aka zarga cewa daga ofishin shi DCP Abba Kyari waɗanda suka kama mutanen kafin a kai su gurin NDLEA su ne suka zare sauran. Kuma da suka zo suka bincika, suka samu abin da suka samu na shaidun zargin da suke cewa daga ofishin su DCP Abba Kyari aka cire. Kaga yanzu abin da ya rage musu a kotu su tabbatar cewa a ofishin aka cire, kuma shi Abba Kyari da sanin shi ko kuma da shi aka cire, wanda sai kotu ce kadai za ta iya tabbatar da wannan shaida ko kuma ta kau da shi. Akwai wani abu da waɗanda suka lura da abin ko kuma suke goyon bayan DCP Abba Kyari suka turo mu, wanda shi ma ya kamata mu yi bayani a kai a babin adalci. Shine cewa mutanen da suka shigo da koken ɗin nan, Edita Naziru, ba a cikin airport aka kama su ba. Kuma zargin da suke shine cewa cin hanci aka ba 'yan NDLEA a cikin airport. Da aka ba su cin hanci sai suka bar mutanen, sai da suka fito waje ne, ina ganin shaidan ɗayansu, na karanta shaidan ɗayansu a kotu, da suka fito waje ne kawai sai wata mota ta zo ta tunkare shi, ya ce baka, ta tsaye da shi. Shi kuma wancan ɗayan Allah ma ya tseratar da shi, dan mutum biyu ne suka ɗauko koken ɗin. Amma da ya ga ɗan uwan shi ɗaya yana tsaye da wasu masu mota, bai san su waye ba, sai ya ɗaya masa magana, "Ya na ganka a tsaye? Ka zo mu tafi mana." Yana zuwa shi ma carab aka cafke shi. Har ma ya ce ya ji 'yan sandan suna cewa ai su basu ma san da wannan ɗayan ba. Kaga kenan Allah ne ya tona masa asiri. Har ma aka ɗauke su a bidiyo, akwai bidiyon nan har yanzu a YouTube da social media, mutum yana so ya gani, wanda a ciki suke bayanin cewa kamar cin hanci suka bayar a cikin airport, suka fito da koken nan aka kama. Saboda haka waɗanda suke goyon bayan DCP Abba Kyari, zargin da suke shine 'yan NDLEA aka ba cin hanci a cikin airport, suka bar koken ɗin ya fito. Bayan ya fito, 'yan sanda suka kama su Abba Kyari. Saboda haka su 'yan NDLEA, dan suna jin haushin Abba Kyari, sai suka zo suka masa sharri, dan shi su ba su kama koken ɗin ba, shi ya zo ya kama. Wannan bashin ɗin waɗanda suke goyon bayan Abba Kyari kenan, wanda ga bashin ɗin abin da su 'yan NDLEA suke faɗa. Na yi bayani cewa an sace gram 17.5 ne a ofishin su Abba Kyari, aka kai marasa kyau gram 17.5 ɗin, da kuma sauran masu kyau gram 3 da wani abu. Ga kuma su abin da suke faɗa cewa sharri aka masa. Kaga Nasiru, waye zai iya tabbatar da ƙarya ko gaskiyar wannan magana?
Kotu. Sai a gaban alkali.
Yawwa, to Edita Naziru, me laifin wanda ya ce to a ƙarasa shari'ar a tabbatar wa mai laifi laifin shi ko a wanke wanda ba shi da laifi?
Babu gaskiya. Sannan Bulama, akwai wani bidiyo sai yanzu da kake wannan magana yake dawo min a raina, shi ma ya yawo sosai. Akwai wata mota da aka gani da wani mutum suna magana da Abba Kyari, aka ɗauka a bidiyo.
Kwarai da
Shi ma ya ƙara implicating ɗin Abba Kyari a cikin wannan.
Me suke magana a motar?
NDLEA suka saki ko a lokacin?
Suka saki, NDLEA ne suka saki a wannan lokacin.
lokacin da suka kama shi
Kusan shi ne ma babban abin da ya ƙara sawa mutanen gari suka ƙara cewa da cewa akwai zargi mai ƙarfi na taimakawa mu'amalar ƙwayoyi akan shi Abba Kyari. Wani lokacin mutane, ka san abin da yake damun mu Bulama, emotion yana saka ko soyayya haka tana da ɓangaranci yana iya sawa mu rufe idanunmu mu mance da adalci. Shi kuma adalci ba shi da ƙabila, ba shi da addini, ba shi da ɓangare. In dai adalci za ka yi, to ka faɗe shi ko akan wane ne, daidai gwargwadon iyayenka a matsayinka na ɗan adam. Magana ta gaskiya, Abba Kyari kamar yadda ake gani yana ƙoƙari sosai wajen kama manya-manyan 'yan fashi da sauransu.
To amma wannan bai ba shi dama kuma idan ana tuhumarsa akan wani laifi ba za a tuhume shi daidai da yadda ake tuhumar a Bulama da Naziru Nasiru Rango da kowa da kowa ba.
Haka.
So abin da nake nufi shine shi kiran da za a yi yanzu, maimakon a ce a yi masa afuwa, ai in ka ce a yi masa afuwa to an same shi da laifi ke.
Ka yadda ma ya yi laifi.
Shari'a ake masa.
Haka.
Ka san daga bayan ni duk na fahimci wannan. Shari'a ake masa bisa zargi kaza. Zargin nan kuma a dokar Najeriya riƙe mutum ake yi a ajiye shi a kurkuku, ba za a bada belinsa ba, wataƙila sai ya cika wasu sharuɗa.
Haka.
To idan kuma ya cika sharuɗan nan shine za a iya bada shi beli a ci gaba da shari'a. Sannan irin su Abba Kyari sun fi dubu kaza a cikin kurkuku daban-daban a Najeriya, ba shi kaɗai ba ne. Wasu ba su kai shi amfani a cikin al'umma ba, wasu sun fi shi ma amfani a cikin al'umma, wasu kuma wataƙila ba su ma da wani amfanin. To amma duk da haka shi doka ce take yin aikinta. Tunda shi ana tuhumarsa, kaga babu magana kira a yi masa afuwa. Sai dai idan waccan magana za a yi ta cewar kada a daina tuhumarsa. Sannan abu na biyu da nake so mutane su fahimta shine yanzu idan ka ce Abba Kyari kayi afuwa, to kana nufin ka ce kenan ya aikata laifin. Tunda ai tuhuma ake mar bai aikata ba, yanzu a bai aikata ba yake. Tuhuma ake a gabatar da laifi. Kiran da za a yi kawai shine a gaggauta yi masa shari'a, idan an same shi da laifi a yi masa adalci. In ba a same shi da laifi ba ma a yi masa adalci.
Haka.
Jama'a kuma duk mai ƙaunarsa addu'a zai yi masa, Allah ya kuɓutar da shi idan yana da gaskiya. Idan kuma yana da laifi to Allah ya sauƙaƙa masa, domin duka ɗan adam muke, ba mu tara muke ba mu cika goma ba. Wannan shine babbar magana da ya kamata duk mai son Abba Kyari ya mishi. Amma ba ka ce a sallame shi kamar yadda aka sallame wasu mutum da ai shi ba a same shi da laifi ba. Ana da ƙoƙarin ko dai a same shi da laifi ko kuma a same shi bai aikata laifi ba. Wannan shine, ba ragi babu ƙari a cikin wannan.
Yawwa Nasiru, to dan yi haƙuri, editor Naziru, na san zaka so ka shigo, yi haƙuri barin ƙarasa sauran shari'un. Nasiru, wannan ɗaya daga cikin shari'u biyar ne, amma sauran hudun zan yi su a gurguje ne.
Na'am.
Kuma Nasiru, wannan ka san da yawa daga masu cewa ba mu da kishi suna cewa ba mu ce a sake shi ba, wai cewa suke wai Sowore yanzu ya fita yana cewa a sakin Nnamdi Kanu. To yanzu Nasiru, in ka je gaban Allah ya ce me yasa kai kira a saki
Abba Kyari? Sowore ne saboda Sowore ko ya ce a cikin Nnamdi Kanu.
Sowore malami na ne, dan yayi abu ni sai in kwaikwaye shi. Da sai dai a zo a ce mun Professor Awwal ya dudu yayi, ko kuma Dr. Nasiru, Professor Nasiru Adamu Aliyu yayi, saboda haka ni ma in yi, su ne malamai na.
Su ne shehunan malamanka.
Yau amma haka kawai wani Sowore ina ruwana da shi.
Kuma su masana ne na harkar shari'a. Ina ruwan kai, ci gaba da Allah kan ma mu ɓata.
Yawwa, to Nasiru, shari'a ta biyu, ka san wani abu da suke, Nasiru, kuma kai da editor Naziru ku koyi darasi akan wannan, ko ma sauraron musu koyi darasi akan wannan. Idan NDLEA ko EFCC ko ICPC suka kama mutum, abu na farko da suke baka shine asset declaration form. Sai su baka takarda su ce ka faɗi dukiyoyinka. Kuma da yawa da wanda EFCC suke kamowa, in ba a same ka da laifin komai ba ma sai a same ka da laifin asset declaration. Abin da yake faruwa, Nasiru, idan kana da account ɗin banki guda 10, ko ya zama inactive, in ka saka guda tara ka bar guda ɗaya wanda tun kana service baka sake amfani da shi ba, sai su kama ka su ce kayi false declaration of asset. Sai a kai ka kotu, kuma ɗaurin shekara 2 ne. Wani gurin ma zai fi shekara 2, ya danganta daga menene. To sai suka ba wa Abba Kyari wannan form ɗin. Da suka ba shi sai ya rubuta account ɗin shi guda uku. Ina fatan kuna sauraro na. Nasiru, sai ya rubuta cewa account ɗin shi guda uku, sai suka yi amfani da BVN ɗin shi, sai suka je suka ce sun gano account 12 da BVN ɗin shi.
12.
12. A cikinsu guda 10 active accounts ne, guda biyu kuma inactive accounts. A cikin guda 10 da suka gano, Nasiru, suka ce sun gano kuɗi. Wannan fa ina faɗan zargin da NDLEA suka yi, kuma suka kai shaidu a kotu suka yi bayani. Ban san ko kotu za ta karɓi shaidar ko za ta kori shaidar ba. Suka zo suka ce a cikin account ɗin shi 10 da suka samu, sun samu kuɗi naira miliyan 207. Sun samu kuɗi naira miliyan 207, sannan kuma sun samu euro 17,500.
Kuma su a bayanin da suke yan NDLEA suka ce sun yi calculating gaba ɗaya albashin shi bai kai ya ce a ce yana ya mallaki kuɗi miliyan 207 ba. Da kuma euro goma
sha
Yawwa, euro 17,500. Kuma ko ya faɗi yadda ya samo, Nasiru, in dai ta tabbata account guda uku ya faɗa, in ba ya yi wa kotu wani bayani gamsasshe cewa waɗannan accounts ɗin ba shi ya buɗe su ba ko bai san da su ba, to lalle za a yi masa hukunci akan false declaration of asset. Saboda haka duk wanda a cikinmu wata hukuma
Ko da duka wannan miliyan 200 da fan dubu da euro 17,000 nan a cikin wannan account ɗin guda uku aka same su, wanda ya faɗa officially.
Misali in a cikinsu aka same su, amma kuma bai faɗi yawansu ya kai wannan ba, to ya yi false declaration of asset. To bare kuma masu bayanin da 'yan NDLEA suke shine cewa ba a waɗannan accounts ɗin aka samu kuɗin ba. Yawwa, kuma bayanin nan duka yana nan online, ba wai wani abu ba ne da ni na je kotun na gani cewa suke account 12 aka samu nashi, shi kuma ya ce uku yake da shi. A ciki suka yi zargin sun samu miliyan 207 na naira, kuma sun samu fan a euro 17,500. Suka lissafo bankuna, suka kawo ma'aikacin bankin ya yi bayanan shi, ya gabatar da statement of accounts ɗin bankuna. Nasiru, wannan shari'a ce ta daban, ba a shari'ar maganar hodar Iblis aka saka wannan shari'ar ba, ita wannan shari'a ce mai zaman kanta. A ita ne kuma shi Abba Kyari ya nemi beli, kotu ta ba da beli, amma kuma ba a ba da beli a na hodar Iblis ba, saboda haka ba a sake shi ya fita ba sai lokacin da aka yi masa rasuwa, aka ba shi dama, ina ga ya je kwana 20 ne ko wani abu mai kama da wannan, sannan su ya dawo. Wannan ita ce shari'a ta biyu, ita ma ana yin ta ba a gama ba. Kuma bayani na ƙarshe da na samu, Nasiru, waɗanda suke gabatar da ƙara a shaidan nan na account sun kawo shaidu tara zuwa lokacin da na bibi shari'ar. Ban san ko sun ƙara ko sun rufe, kuma ban san irin shaidun da shi ya kawo ba, kuma akwai shaidun da ya kawo a ba mu, za mu gabatar. Shari'a ta uku ita ce ta neman a mai da shi Amurka, wadda ita ma shari'a ce mai zaman kanta, cewa a yi extraditing din shi, a mai da shi Amurka a kan shari'ar
Hushpuppi. Hushpuppi, eh. Ita ma akwai wannan gaskiya.
Ita kuma, Nasiru, a tsarin Amurka akwai abin da ake kira grand jury. Idan ana zargi ba a kai wa maganar kotu kai tsaye. Tara grand jury ake, mutum 12, a gabatar musu da hujjojin. Idan akwai shaida da za a tabbatar a kotu, sai su kuma su yi indicting mutum, kamar wato su ce lalle wannan mutumin yana da shari'ar da sai an kira shi ya ansa. Su kuma zargin da suke shine a shari'ar Amurka cewa a damfarar da Hushpuppi ya yi ta miliyan 1, dala miliyan 1 da miliyan 100 da aka gabatar a kotun Amurka aka yanke masa hukunci. A cikin shari'ar, nasu da akwai wani Vincent. Shi Vincent tare da Hushpuppi suke damfarar su. Sai Hushpuppi ya cuce shi, ya hana shi kasan shi na damfarar, wani kasan shi na damfarar. Saboda haka sai ya yi barazanar zai tona asiri, shi kuma Hushpuppi sai ya sa Abba Kyari ya kama shi Vincent. Wannan abin da aka gabatar a kotun Amurka nake magana, kuma yana nan shi ma a cikin indictment ɗin da American Judicial, American Attorney General ɗin district ɗin ya yi unsealing. Ba abu ba ne da ni na gano shi a wani guri daban, yana nan a internet, wanda yake so ya je ya duba. Sai suka sa wato Abba Kyari, suka ce shi aka sa ya kama Vincent. Da ya kama shi kuma ya ɗau hoton shi ya tura Hushpuppi, kuma ya tura masa account. Suke zargin cewa ya saka masa ko kuɗi miliyan 8 ne a account ɗin na kama Vincent, su a zargin da suke. Su magoya bayan Abba Kyari sun ce wannan magana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. A voice note ɗin da ya turo aka turo min yake cewa in kuma ma gaskiya ne an ba da miliyan 8 ɗin, wai ai reimbursement ne na expenses ɗin da ya yi wajen kama mutum. To kaga wannan bayani ne da za su je su yi a gaban kotu, ba aiki na ba ne in ce miliyan 8 ta kai reimbursement ko bata kai ba, amma dai sai yake cewa ai a dokar Najeriya kowa in ya kai ƙara gurin 'yan sanda shi yake ba da kuɗi a je a yi abin da za a yi. Wannan abin da ake ba 'yan sanda cin hanci ne, ba dokar da ta yadda a bayar. Amma gaskiya cewa ana bayarwa.
Ko wanda ba masanin shari'a ba dai ba zai yadda da wannan ba gaskiya. Kawai dai ana yi saboda ana mu dama an saba hukunta mu da jahilcin mu.
Yawwa.
Za a ce ka kai ƙara To ka zuba mai da za a je kame ka yi zaba kaza, in kana ganin ƙiri-ƙiri kana da son a yi abin, in baka ba da wannan abin ba, abin ba zai yiwu ba.
Yawwa. To ita kotun Amurka da ta yi wannan indictment ɗin, ta yi unsealing wannan indictment ɗin, sai ta turo wa gwamnatin Najeriya tana so a kama shi, a kai mata shi, a yi masa shari'a. To shi ne Attorney General ɗin lokacin, bayan federal government ta yi approving, ya shigar da ƙara a kotu cewa a ba shi dama a tura Abba Kyari Amurka akan wannan shari'ar ta Hushpuppi, akan ɓangaren shi a shari'ar Hushpuppi. Ita Federal High Court da aka kai mata ƙarar, sai ta kori ƙarar, ta hana cewa a kai shi. Sai ta ba da dalili guda ɗaya cewa abin da ya sa ba za ta bari a kai shi Amurka ba, a dokar Extradition Act na Najeriya, dokar da ta sa wato kundin kai mutane ƙasashen waje don a yi musu hukunci na Najeriya, haramun ne a fidda mutum daga Najeriya idan akwai shari'ar cikin gida da ake yi masa. Kaga kenan ba substance ta duba ba, shari'un nan na NDLEA da na declaration of asset ta duba, sai ta ce to tunda ana masa shari'a a cikin gida, ba za a iya mai da shi Amurka yanzu ba. Kaga kenan idan aka gama shari'ar Amurka aka dawo da wannan neman, to kotu za ta duba ta ga za a mai da shi Amurka ko ba za a mai da shi ba. Akwai lauyan da ya tuntube ni kuma yake cewa ai bayan wannan kuma babu hujja a gaban kotun. Sai na ce masa to kotun ce a shari'ar ta ta ce babu hujja, ko kai ne ka gano cewa babu hujjan? Dan ita kotu cewa ta yi on ground cewa akwai domestic cases da suke tafiya. A gurguje Nasiru, wannan shine case na uku. Case na huɗu shine wanda shi Abba Kyari ya shigar, yana nema cewa kotu ta tabbatar masa 'yancin shi na bil adama na enforcement of fundamental right, cewa kama shi da 'yan NDLEA ta yi, wannan kamu baya bisa ka'ida, baya bisa doka. Kotu ta kori wannan neman. Kaga shari'u biyu aka kora. An kori shari'ar da aka kai na a mai da shi Amurka, cewa akwai shari'un da ake masa a cikin gida, sannan kuma an kori shari'ar da shi ya kai cewa a sake shi don an kama shi ne ba bisa ka'ida ba. Sai shari'a ta ƙarshe, wannan ba shari'a ba ne, bincike ne da su 'yan sanda suka yi. Daga duka bayanan da aka tattara, sai suka yi bincike su 'yan sanda, disciplinary bincike. A ciki sai suka ce babu shaida ta kai tsaye da take nuna cewa Hushpuppi ya turawa Abba Kyari kuɗi. Suka ce evidence ɗin da kotun Amurka ta yi amfani da shi circumstantial evidence ne, saboda haka su ba za su yi amfani da shi ba. Kaga binciken da 'yan sanda suka yi sun tabbatar da cewa ba su yadda cewa Hushpuppi ya tura masa kuɗi kai tsaye ba. Suka ce sai circumstantial evidence, kuma su ba su yadda da wannan circumstantial evidence ba. Suka ce amma sun kama shi da laifuffuka guda biyu. Na farko suka ce yana fraternity. Me za a kira fraternity? Ya za a fassara fraternity da Hausa?
Ƙungiyar asiri.
A fraternity na abota, Nasiru.
Kamar haka ne ai.
Eh, fraternity na, amma na abota su suke magana. Wato in aka ce fraternity, na fahimci kai na ƙungiyar asiri da kake magana, amma ita kalmar Turanci fraternity abota ne, kamar wato kasancewa tare da wani. Sai suka ce sun same shi da laifin fraternity da a person of questionable character, wato shi Hushpuppi kenan. Saboda an gabatar
Kamar irin abin da ake cewa a Hausa ce ake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. So abin da suke nuna kenan cewa bai kamata kana jami'in tsaro wanda yake tabbatar da doka da oda da kama masu 'yan fashi da masu shahararren Kuma sai a ganka kuma kana hudda da 'yan yahu yahu da 'yan abu da kuma waɗanda misali irin su wanda ake zargin suna yin abubuwa wanda ba su dace ba, kamar wasu bukukuwa da aka gan shi ya je, ka gane, na wasu mutane da wanda ake da shakku ko EFCC take bincike a kansu da sauransu a matsayinsa na abokinsu.
Ga wani da ake zargi.
Yawwa, to sai suka ce sun same shi da laifin fraternizing da a person of questionable character, wato Hushpuppi. Nasiru, abin da makusanta Abba Kyari suke cewa shine Abba Kyari ba shi ya nemi Hushpuppi lokacin da ya je Dubai ba, ya je Dubai ne shi Hushpuppi ne ya neme shi ya zo gurin shi har suka ɗau hoto, kuma suka ce ai wannan ba laifi ba ne saboda wai su Saraki ma sun je an ga hotonsu da Hushpuppi a Dubai. Wai duk wani babba ɗan Najeriya da ya je, Hushpuppi yakan je gurin shi su ɗau hoto. Irin wannan Abba Kyari yayi, kuma idan su Saraki ba su yi laifi wato me yasa za a ce shi DCP Abba Kyari ya yi laifi? Kaga Edita Naziru, abin da su makusantan shi suke faɗa kenan, wanda ni abin da na lura da shi shine Saraki ɗan siyasa ne.
Ko wani gwamna in ya je, 'yan siyasa in suka je suka ɗau hoto da wato mai laifi, ba lalle ya zama laifi kamar shi ɗan sanda wanda aikin shi ne kama masu laifi yayi ba. Kuma ma ba iya maganan wannan ne yasa suke maganan fraternizing ba, suna cewa sun ga text messages a tsakaninsu, suna cewa ya ɗau hoton Vincent ya tura masa da sauransu. Wannan ne da kuma laifi na biyu da 'yan sanda suka ce sun kama shi da shi, shine suka ce ya yi amfani da social media ba bisa ka'idar su 'yan sanda ba. Saboda lokacin da aka yi indictment ɗin Amurka, suka ce ya kare kanshi ta social media, kuma ba a yarda ɗan sandan Najeriya ya yi wannan ba. Wannan laifuka guda biyu suka ce sun kama shi da shi, suka ce sun yi recommending cewa a masa demotion, sannan kuma a ci gaba da suspending ɗin shi har sai an gama masa shari'a a gaban kotu. Abin da shari'a ta tabbatar sai a da gurin 'yan sanda a gani, in an tabbatar masa da laifi, mai yiwuwa a aikin ɗan sanda korar shi za su yi. Idan an wanke shi, kaga za su kauda wannan dakatarwa da suka yi, a dawo da shi ya ci gaba da aikin shi. Waɗannan su ne shari'u da suke a gaban kotu ko kuma wanda 'yan sanda suka yi. Guda biyu yanzu haka suna gaban kotu, na magana cewa bai faɗi duka kadarorin shi ba, declaration of asset. Na biyu, maganar hodar Iblis da aka ce su suka ɗauke gram 17.5, wannan kuma ana cajin shi ne da shi da 'yan sanda biyar, in ba na manta ba, daga ofishin shi wanda suke aiki a ƙarƙashin shi. Wannan guda biyu ana ci gaba da shari'ar ne, ba a tabbatar mai da laifi ba, a wanke shi ba. Shari'ar Amurka cewa a mai da shi Amurka, an kore ta saboda akwai shari'u a Najeriya. Sai in an gama su ne, in ana so gwamnati za ta dawo da wannan magana, sai a zo a yi ta. Shari'ar neman cewa a sake shi na enforcement of fundamental right da shi ya kai kara, an kore ta. 'Yan sanda kuma sun yi bincike, sun ce ba su same shi da laifin cewa wato Hushpuppi ya ba shi kuɗi ba, dan circumstantial evidence ne, evidence ɗin da aka gabatar a kotun Amurka. Amma suka ce sun same shi da laifin bai amfani da social media yadda ya dace ba, da kuma cewa yana abota da waɗanda suke da wato alamar tambaya. Duk da yake ya kamata a yi wa Abba Kyari adalci, lokacin da ya yi mu'amala da Hushpuppi, mu dai ba mu san cewa yana da ayar tambaya ba. An ɗauka kawai wani mai kuɗi ne ɗan Najeriya mai holewa. Kaga sai daga baya ne aka gane. To ba mu sani ba ko shi
Anya Bulama, Hushpuppi wallahi ko sunansa aka faɗa. Ko sunansa aka faɗa, abin da yake zuwa wa kan mutane shine wani babban ɗan wannan ne a Najeriya.
Tun kafin ma a gabatar da shi gaban kotu, nasu na ɗauka sai da abin da ya faru a Amurka ya faru aka sani.
Kai, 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 Hushpuppi ai tun kafin abu case ɗin America ake zargin sa. Ya ai irin su zaka ga akwai su suna nan, akwai waɗanda suna nan ma suna yi ba amma gane su ba amma kai su kotu.
Ana zargin su kuma Ra'ayi ne yake rabuwa biyu, wasu na zargin su, wasu kuma na musu kallon abin nan influencers.
Masu kuɗi ne.
Yawwa.
To kaga Nasiru, abin da yasa ba zan ma musu ba, abin da yasa ba zan ma musu ba, ni ai ban ma taɓa jin sunan Hushpuppi ba sai bayan an gabatar da shi a gaban kotu.
Tunda ka san Ano, ai sananne ne ai, yana da followers sosai.
Sananne
Ka gani, ba zan ma musu ba, Nasiru, na yadda da kai.
Ba ɗan Najeriya ba ne.
Nasiru, wani abu ɗaya da na manta ban faɗa ba shine a wancan shari'a ta declaration of asset, akwai gidaje, manya-manyan gidaje da suka zarga cewa gidajen a Maiduguri ne, in ba na manta ba, da Abuja. Zan duba in tabbatar kafin shirin ya ƙare, har da filin polo da suka ce mallakin shi Abba Kyari ne, kuma bai faɗa a cikin takardun a lokacin da ya bayyana kadarar shi ba. Amma wani makusancin shi da ya turo min bidiyo ya ce ƙari, audio ya ce ƙarya ne kwata-kwata, waɗannan abubuwan ba nashi ba ne, kuma ya ce an ce su kawo shaida a kotu, ba su kawo shaida ba. Ban san ko haka ne ko ba haka ne ba. Duka waɗannan abubuwa ba ma cewa an tabbatarwa Abba Kyari, ba ma cewa an kore masa, cewa muke su aka gabatar a gaban kotu. Kuma ni matsayata tana nan cewa ba zan yi kira a sake shi ba, sai dai in yi kira cewa a masa adalci. In bai aikata laifi ba, Yawwa, in bai
Ai masa adalci shine. Daman adalci ai ya kamata a yi masa.
Yawwa.
Adalci ya kamata a yi masa. Mu ma muna kira a yi masa adalci kuma a gaggauta yi masa shari'a domin ya gama sanin matsayinsa na wannan zaman kurkuku yake da yake na jiran shari'a. Sannan kuma muna kira ga tsarin justice system na Najeriya cewa wannan delay ɗin da ake samu wajen a riƙe mutum shekara da shekaru kuma a ce jiran shari'a ake, shi ma gaskiya Fulani ya kamata ku yi wani abu a kai tunda ku ne masana shari'a, kamar bai dace ba gaskiya.
Gaskiya ne, bai dace ba, Nasiru.
Kawai yana jiran shari'a shekara, wani ma sai yi shekarun da ko hukunci aka yi masa in an same shi da laifi ba zai wa'annan shekarun ba. Sannan ga mu da mummunan tsari, mutum zai shekaru a kurkuku, Yana jiran hukunci. Ƙarshe sai a zo a ce an wanke shi, ba a same shi da laifi ba. Kaga ko ba za a biya shi wata diya ta komai ba, sai dai kawai a ce ya tafi. Wani ma sai ya bada kuɗi zai tafi. Musamman kaga akwai 'yan canji shekara da shekaru, 'yan canji na Wafa na Kano, har yanzu akwai wasu suna nan a ɗaure akan zargi, har yanzu ba a yi musu shari'a ba, ballantana su san matsayinsu. Wani yana ɗaure ɗin nan yana jiran shari'a, an masa haihuwa, har yaron ya girma, amma yana ɗaure. Kaga wannan wani irin rashin adalci ne. So kamar yadda muke so a yi wa kowa adalci, haka muke so shi ma Abba Kyari a yi masa adalci, a yi masa adalci. Amma ba muna kira ne kawai a sake shi kawai ba. Wannan ba daidai ba ne, bai kamata a yi ba. Waɗanda ma aka saki ɗin yanzu gashi baya ta haihu, ka gane?
Haka. Eh, haka ne. To kaga Nasiru dan yi haƙuri, editor Naziri, ina gama karanto list ɗin nan sai ka shigo. Ga gida, ga filayen da ake zargin cewa yana da su a Abuja, Nasiru, guda huɗu wanda suka ce bai faɗe su ba a abin nan. Na farko, floti mai lamba 1927, Blue Fountain Estate, Karsana, Abuja. Na biyu suka ce akwai estate at Linda Chuka Road a Sokoro Extension, Abuja. Wannan estate ne suka ce nashi ne amma bai faɗa ba. Sannan suka ce akwai plaza da ake ginawa wadda take a Guzape a Abuja ita ma. Sannan kuma akwai gona wadda take a hanyar Abuja zuwa Kaduna wadda ita ma bai faɗe ta ba. Sai kuma na Maiduguri suka ce akwai floti mai namba 33, Bama Road, GRA Extension, Maiduguri, Borno State. Suka ce wanda yake da certificate number BO/4319, wanda shi ma suka ce wato wai nashi ne amma kuma ya yi ɓadda bami, ya nuna kamar ba nashi ba ne. Sai fuloti mai namba 9 wanda yake da namba BOTP/63, wanda grant of right of occupancy ne, number BO/1088, wanda yake Maiduguri shi ma. Suka ce wanda suke cewa nashi ne amma bai faɗa ba, suke zargin cewa nashi ne amma bai faɗa ba. Sai kuma mall, shopping mall, Nasiru, mai title NE/1229 wanda yake Maiduguri. Sai Polo Ground wanda yake plot 270 a Maiduguri. To sai kuma wannan account din na banki wanda ba da lokacin karanto su, a GT Bank an ce akwai miliyan 27,400,000. An faɗi lambar account din na GT Bank. An faɗi wani lambar account din na GT Bank mai miliyan 64 da miliyan 200,200. An faɗi wani account number fa, Nasiru, da account number da komai. Wannan shi kuma na UBA wanda akwai naira miliyan 95 a ciki. Sannan ga wani account din a Sterling Bank, shi kuma naira miliyan 16,900 ne a ciki. Sannan ga wasu accounts guda biyu a GT Bank waɗanda aka ce akwai kuɗi euro 17,598. Sannan kuma akwai waɗansu kuɗaɗen a UBA miliyan 2,900,000, akwai 366,000, sannan kuma akwai mai 88,000. Waɗannan, Nasiru, su ne suka ce su dai a taƙaice cewa suke manya-manyan wato property, landed property 14 ya mallaka a Maiduguri da Abuja wanda bai faɗe su ba. Wannan duk zargi ne aka yi a declaration of asset. Ba na cewa haka ne, ba na cewa ba haka ba ne. Amma Nasiru, abin da ni da kai da editor Naziru duk muka gamsu shine akwai alamomin tambaya da ya kamata a yi cikakkiyar shari'a. Idan ya mallake su ne ta hanyar halal, kaga kotu za ta tabbatar masa. Idan ba nashi ba ne kwata-kwata, kotu za ta kore masa. In nashi ne amma ba ta hanyar halal ya mallake su ba, kotu za ta tabbatar. Kuma ko nashi ne kuma ta hanyar halal ya mallake su, idan har bai sa su a jikin form ɗin nan na declaration of asset ba, to ya aikata laifi a dokar Najeriya. Saboda haka za a hukunta shi na rashin faɗar su da bai yi ba, wanda su abubuwan da suke zargi a gaban kotu kenan. Waɗanda suke cewa ba mu kwaikwayi Sowore ba, su yi haƙuri. Sowore ba malamin ba ne, annabi ne sallallahu alaihi wasallam malamin mu. Da a ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam suka ce ba mu yi ba, to ya zama abin aibi. Sannan wanda suke cewa wato suke zage-zage, su yi haƙuri. Da a ce zagi yana mana wani abu, da zagin mutanen Buhari da ya mana wani abu tun yana wata 6 muka fara suka. Wanda suke barazana, Nasiru, Shekau da Bello Turji ba wanda bai mun barazana iya iya wasu ba.
Kuma har yanzu ban daina suka Bello Turji ba, ban daina addu'ar a kamo shi kamar bera ba. In baka hu Bello Turji ta'addanci ba, to kar ka ɗauka cewa zaka iya tsorata mu. In baka bi Shekau ta'addanci ba, kar ka ɗauka cewa zaka iya tsorata mu. Adalci muka ce a yi. Wai wani ya zo yana cewa Edita Nazir wai ya ɗauka ni mai adalci ne, yanzu na faɗi maganar da baya so ya ji. To dan Allah sai na faɗi abin da kake so sannan na zama mai adalci? In haka ne ma munafurci nake kenan. Nasiru, bari in tsaya a da maganar nan, mun tsawaita bayani.